Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Ina
Ba su ma ba.
A duniya. A duniya.
Ƙaramar 'yar iska, ƙaramar mara kunya. Ba ki nan, ba ki can. Kin ɗauka ina tsoron ki ne? Ai dama na gaya miki. Ko ba jima ko ba daɗe za mu haɗe.
Ke, dalla me haka? Ya za ki shigo kina tada ma mutane hankali? An gaya miki sa'o'inki ne a nan?
Ni ba da ke nake yi ba. Da wannan taxi no garage ɗin nake yi. To bari in gaya miki. Wallahi nan ba Kano ba ne. Nan area ta kika shigo.
Ke, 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 saurara, saurara. Bari in gaya miki. Idan kina tashin rashin kunya ko wani sabon shaye-shaye kika fara, yarinya, kamun ki fara ina so in nuna miki akwai iyayenki kuma mu kakanninki ne.
Na gode.
Don haka duk wani abin da kike takama da ke, zan taka ki, in taka wanda yake tare da ke, in taka duk wani makusancinki.
Na gode.
Don haka ki tsaya matsayinki. Kar ki bari rikicin duniya ta ruɗe ki, saboda za ta kai ki inda ba za ki dawo ba.
Kaɗan kenan daga cikin masoyana, babbar 'yar iska. Bara ki ji in gaya maki. Ƙaramar 'yar iska ta shigo garin naki, da ke da area naki, da area boys inda kike takama da su, zan sa a batar da ku, sai na sa an miki balli balli, sai na sa an bata wannan fuskan naki, mara kunya, ƙaramar 'yar bariki kawai.
Ni ba na gudu a filin daga, wallahi tallahi.
A duniya. A duniya. A duniya.
Ce wai inda mutum wai tsumbul tsumbul ba nan gurin, amma mutum wai bai gane ba, shashasha kawai.
Wani kaya ma zan sa? Shi za ki sa?
Yes.
Ina kayan jikina ma zan ji, ba sai na wani canja kaya ba ma.
Wannan ke ta shafa?
Waye?
Waye? Kina expecting wani ne?
Ana expecting wani. Ke fa?
Ko wani ya ga shigan mu. Masu laifi ne an zo kama mu.
Ai ina ga an yi jinkirin gudu.
Wanza ta kamo mu aka
Ya ne?
Ke
Wallahi ni na To ai ki zuba ruwa a ciki ba.
Kun zo a daidai. Muna nan muna harkar muna son waje.
Manya manyan mata yau a'a.
Ke ka gaya min a haka?
Ki ce yau tsallen zai yi kyau.
Ke dai har yanzu wannan cece naki yana nan ba za ki fasa ba.
Bawa zai kashe kanshi ne?
Wannan wani iri ne ma?
Mint ne. Dan Allah ku haɗa mana mu sha mu ɗan jiya ne.
Ina jin gashi ya zo. Bari in shigo da shi. Hello? Ka zo? Ka zo? Kana daidai na?
Ah, ina gwal ɗin da kuka samu?
A ranka daɗe, ai mun bayar, saƙon kawai muke jira.
Kun bayar kuma? To wa kuka ba?
A shi wannan ɗin shi ya nuna mana wannan babban, ya ce shi kace mu ba, wanda kuke tare da shi muke ganin ku tare.
Tiyo! Tiyo! Zo. Kilo nawa ne?
Kilo 24 ne.
Ya aka yi kasa suka ba babba kayan can?
Wallahi ranka daɗe, cewa shi ya turo ni, wallahi cewa shi.
Yanzu duk abin da muke a nan gurin baka san abin da ake yi ba? Kilo 24 ta yaya za ka bari su ba wani wanda ba a cikin mu yake ba? Ina hankalinka yake? Kilo 24 fa.
Wallahi babban nan ne. Wallahi ranka daɗe.
Wannan mutum fa yana ɓata mana lokaci wallahi. Wai yaushe zai dawo ne? Kai, anya wannan mutumin ko zai dawo? Kun ga, ku tashi mu bi shi kawai.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Ina zuwa, waya zan yi, da Allah ku ban minti 2.
Kin ga bari a je a tsaya.
Sadiya, kina ina ne?
Anti, ina gida.
To ya jarabawar Minat?
Eh, ta yi, anti.
Tana ina ne?
A ga taran tana bacci. Bacci take yi.
Tashe take bata wayar.
To anti.
A'a, hello?
Kun ga, bari in je in ɗibo ruwan nan a samu a sha.
Haga shugaban masu ƙarya na duk duniya.
Gaskiya ke ba za ki tsaya a yi fira ba ma. Na ma fasa, ba za a sha wannan abin ba.
Ki dalla ɗauke wuta. To dama me muka zo ki ce ba za mu sha shisha ba, to a haka za mu je muna zura ido sai ka ce ke dole ne fa mu hau mu yi tatil.
Gaya mata dai.
Idan mun je.
Wallahi wallahi ba zai yi ba.
Ba a zuwa irin can gurin da ƙwaƙwalwa ɗaya da biyu ya kamata a ji yarinya.
Yawwa DPO, a warware wannan yarjejeniyar da aka yi kamar yadda na gaya maka.
Amma me yasa kake so a warware yarjejeniya? A tunaninka warware yarjejeniya shine zai saka soyayyarka a cikin zuciyar yarinyar?
Ko ɗaya, hakan ba zai sa soyayya ta a cikin zuciyarta ba.
To amma me yasa ka dage akan kana so a yi haka?
DPO, tarihi ya nuna a zamanin da akan iya aura wa mace namijin da bata so. Haka shi ma namijin akan iya aura mara macen da baya so. Amma cikin zaman da za su yi na aure, sai ka ga soyayya ta shiga har an kai ga haihuwa.
Da ka ce ba yanzu ba, Audu ko Alhaji kake?
No, ka kira ni duk sunan da ka ga dama.
Ina so ka sani cewa zamani ya canza, kuma kai ma ka san canjin da ya zo da shi. Sannan baka san irin takaicin da wasu suka rayu da shi a wancan zamanin ba, sakamakon aura musu waɗanda ba sa so. Idan da a ce za ka tsaga zuciyarsu, za ka sha mamaki.
Kaga DPO, mu ɗauki wannan maganar da kake a yanzu, mu ajiye ta a gefe, ka gaya min kawai yadda za a yi.
To yanzu me kake ganin zai yiwu?
Yawwa DPO, farashinka kawai nake so ka gaya min. Ka san dama amfanin kuɗi su maka maganin matsalar.
Idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. Kwaɗayayyu kawai.
Matsala kuma?
Kanin Namir ne yanzu nan ya shigo cikin gidan nan ya ci mu mutunci. Sun ce in gaya miki wai ba ke fa Namir. Ba haka ba cin mutuncin da za mu gani. Da kika su ba su suka zo.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ni nan zuwa gidan. Me kuma ya faru? Isham ne ya je wa Umar rashin mutunci. Inna lillahi.
Rashin mutunci kamar ya?
Zuwa ya ce wa Umma wai in na sake na aure Namir zan ga wulakancin da ban taba gani ba, dan duk zuri'arsu ba sa sona.
A'a, ni wannan wani kalan masifa ne.
Wallahi ban sani ba Maryam, na rasa me yasa ba sa so a yi auren nan cikin kwanciyar hankali.
Kin ga, ki ƙara haƙuri, duk wannan abun ba abin da zai hana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, yaushe to?
To kaga yadda ake yi, ka ɓata dangantakar gidanku da gidansu, kaga za ka sa mahaifiyarka shakku a ranta.
Gaskiya ƙwaƙwalwarka tana ja, mutumina.
Ba ƙasa na tsinta ba, da ka san kowace ce mahaifiyata, da ba za ka yi mamaki dan na yi haka ba.
Allah mutumina?
Ƙwarai kuwa, mahaifiyata tana 'yar sarkin noma a ƙauye. Daga kawo mahaifina fura suka haɗu da mahaifina, amma babarsu Audu Luluwa ba yadda ba ta ba ta raba mahaifina da mahaifiyata, amma saboda tsabar kissa da sisina na mahaifiyata sai da aka ɗaura auren. Kawo kuwa idan na yi haka, ai bai kamata ka yi mamaki ba.
Gaskiya kam na sara maka, mu ƙananan ƙwari ne a wannan fannin. Yanzu ina za ka yi?
Ajiye ni gida kawai.
Okay.
Yes, come in.
Barka dai DPO.
Yawa, barka dai.
Sunana Audu Luluwa.
Wai duk ku gaba ɗayan ku na ga kowa riƙe da yake da waya a hannunsa. Ku ba ku da aikin yi sai kawai da na ca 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 ca.
To ai yayi chatting din ne akwai ɗebe kewa.
Gaskiya ne. Dala ki kawo min ruwa mai sanyi ina ɗaki.
Eh, ruwan sanyi kuma. Kai da baka shan ruwan sanyi kuma yau zaka sha?
Shi nake son sha yau.
Zancen zuciya ne, wanga hangen zuciya ne, raunin zuciya ne, rayu musabbabi so ne, sabbabi so ne, hangen zuciya, ikon rabu ne, kanmu ne gudun zuciya ta.
Lafiya za ki shigo wa mutane gida babu sallama?
Umma, na zata na yi sallama.
To baki ba, sai ki koma ki je ki sake yi sallama ki dawo.
Ikon rabu ne, ba san zuciya ba, ƙaunar zuciya.
Amin wa alaikum salam. Sha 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 kawai. Yanzu haka wannan ɓacin ran da take bai wuce ita da Kamal ba.
Mai lafiya da musaki haɗin rabu ne, ikon rabu ne.
Kamar ya kenan? Kina faɗa da masoyana a gabana, ni ban miki ƙorafi ba, sai ke, sai ka ce 'yar sarkin ƙorafi. Kinga, da Allah matsayinki daban nasu daban. Da Allah sai an jima ma kada ki ƙara sani cikin ɓacin ran da kika sani. Bari na shiga Instagram na gani. Me ma sunan yarinyar nan da Hudu ya gaya mu? Na Nabila M Sambo. Eh, Nabila M Sambo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar da yadda kuka sani kuma kuke jin sunana, ni dai sunana Nabila M Sambo.
Da yadda haka ita ce wannan.
Yau ma dai kamar kullum jawabi na akan iyaye yake. Da farko, shin ya alakar mu take da su? Muna kyautata alakar mu da su ne ko kuwa yaya? Wajibi ne akan mu mu yi ma kanmu wannan tambayar don mu gyara tsakaninmu da su. Allah mai girma da buwaya yana cewa wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu wahanan ala wahan. Ya ke yar uwa ko dan uwa, ku sani fa tun daga lokacin da mahaifiyarmu ta ɗauki cikinmu take fama da wahalhalu da mu. Komai ta ci amansa take saboda mu. Amma fa duk da haka ƙara son mu take a ranta tun ba mu zo duniya. Yana girma a cikinta, ko ina na jikinta yana ƙara kumbura. Ba ta da ikon kwanciya in dai ba rigingine ba, duk saboda kar ta talitse mu. Tun daga ranar da ta ɗauki cikin mu, wahala ta fa kullum ƙaruwa take yi. Uwa kenan. Tun daga lokacin da ta zo haihuwar mu jinta take kamar ba za ta yi rai ba.
Zuciya ne, ai musabbabi so ne, sabbabi so.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Wani al'amari zai faru, wani al'amari ya faru, wani al'amari.
Salamu alaikum. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da ganin wannan kira naka. Sannan ina mai miƙa godiyata a gare ka domin na yi farin ciki da ka shiga a cikin jerin followers ɗina. Duk da haka dole na gode maka domin samun mutum irin ka a cikin followers ba ƙaramin farin ciki na yi ba wallahi. Duk da haka dole na yi farin cikin samun mutum mai daraja a cikin followers ɗina irin ka. Ya aiki, ya fama da mutane, ranka ya daɗe? Allah shi ne abin godiya. Ranka ya daɗe dai. Zolaya bata kamaci kamar ka ba wallahi.
Wani al'amari mai bitar a yau nazari, wanga al'amari mai kama da alma.
Duk kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Ya gida?
Alhamdulillah wallahi.
Na Sadiqa.
Tana nan lafiya ƙalau. Ai da ta ji ma zan zo, ba irin matsa min ɗin da bata yi sai ta biyo ni ba. Na ce ta yi haƙuri saboda in na zo daga nan ofis zan wuce. Da ƙyar da yarinyar nan ta haƙura.
Ai da ka sani ka taho da ita Alhaji. Kaga da sai Kamal ya mai da ita.
Ai rabu da fitinar wannan yarinyar. Shi Kamal ɗin ne ma na yi ta buga wayar tashi na ji a kashe. Shi yasa na ce gara in zo in same ki mu gaisa, sai kuma in ma baya nan sai in gaya miki saƙon sai ki sanar da shi. Akwai wani abokina da ya buɗe sabon gidan TV a Abuja mai suna Getso TV. To na ba da sunan shi a cikin mutanen da za su ɗauka cikin manya-manyan ma'aikatan wannan gidan TV ɗin.
Kamal ɗin?
A sosai kuwa. To na san at any time za su iya buga masa waya don ya samu ya shirya ya tafi.
Alhamdulillahi. Gaskiya na ji daɗi. Allah ya saka da alheri. Allah ya daɗa girma, Allah ya bar zumunci. Na gode.
Ba wani abu da yau kai ne. Sai kuma Aisha, ki sanar da ita da Allah ta daina damuwa da cewar sai ta je gida wajena. Ni abin da nake so ta tsaya ta mai da hankalinta kawai a sha'anin karatu.
To, ai Humairan ce sai a hankali. Wannan waya dai da ta samu a hannunta, ita take ɗauke mata hankali.
To, ya za a yi sai haƙuri, kin san duk abin da zamani zo da shi sai dai kawai a taya su da addu'a. Amma batun maganar wannan wayoyi yanzu, mu iyaye idan za mu biye yanda yara suke da wayoyi, ai ba za ka bari yaran su riƙe wayoyin ba. To daɗin ta wayoyin zaki ga ko irin jarabawa nan ta zamani a waya ake wasu abubuwan duk ya zama kan yanar gizo-gizo. Shi yasa kawai bayan da za a yi sai a duba muhimmancin amfanin wayar.
Ba illarta ba. Eh, mu tsakaninmu da su addu'a kawai. Yawwa. Amma dai kawai aka ga yarinya ko tana chatting ko tana wasu abubuwa ko bidiyo marasa kyau, to nan ne ya kamata a tsawatar. Na gode. Ina fatan dai ba wata matsala.
A ba matsala komai wallahi. Komai.
To masha Allah. To ni zan wuce. Eh, sai kin turo min shi. Na gode. Sai na dawo ki.
To shikenan. A gaida Sadiqa. Na gode madalla.
Wani al'amari ya faru, wani al'amari ya ikon rabu san zuciya ba, ƙaunar zuciya ba, al'amari ya faru.
Assalamu alaikum. Amma alaikum ya ne?
Abokina, lafiya? Yana mana tanokin ƙofa tun ɗazu baka buɗe ba sai da muka na shiga.
Wallahi na ɗan zama busy ne, ina ɗan wani nazari shi yasa.
To Allah ya kyauta. Dama baki ne da kai daga gidan TV Hikima suke so su ganka.
Ok, ba matsala, za su iya shigowa. Ce musu su shigo. Su shigo, ba wani matsala. Amma alaikum salam. Na gaja. Sanni ya aiki malam. Sanni ya nawa. Bismillah. Sanni lafiya kalau wallahi. Sannu.
Ba tare da ɓata lokaci ba, ranka daɗe, mun zo ne akan gidan talabijin ɗinmu, Hikima TV, don gayyatar ka zo kake mana shiri. Idan ka amince, sai ka zo gidan talabijin ɗin a tattauna da kai.
Wow. Haka ne, na ji daɗi matuƙa. Wannan wani abu ne wadda ya kamata a ce na yi farin ciki a kai. Kuma a shirye nake da na amsa gayyatar ku a duk lokacin da kuka buƙace ni.
Duk lokacin da ka samu dama muna marhaba da kai, sai ka zo gidan talabijin ɗinmu sai domin a tattauna da kai.
To da fari dai zan miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala ga wannan ofa da aka kawo min daga wannan gidan TV mai girma, a wato Hikima TV. Na gode sosai, na yi kuma matuƙar farin ciki. Sannan a shirye nake da duk lokacin da kuka buƙace ni, insha Allahu zan ansa kira ku.
Duk lokacin da ka samu dama muna marhaba da kai, za mu kira ka.
Wannan ba matsala ba ne insha Allah. Na gode sosai. To ba damuwa. Na gode sosai da kula. Allah ya saka da alheri. Na gode. Bari nan taka mu.
San zuciya ba, ba ƙaunar zuciya ba, al'amari ya faru, wani al'amari ya zai faru. Ayya haɗin
Yau da asuba jirgin mu ya sauka, shi ne ce bari in zo nan in kira ki mu ɗan huta na kwana 2 kafin in shiga gida. Yawwa 'yar gari, ashe kin gane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Mufida na shiga uku.
Menene gaskiyan al'amari game da raɗe-raɗin da ake yi cewa kashe Alhaji Bukar Saraki aka yi?
Wannan gaskiya ne, bincike ya tabbatar mana da kashe shi aka yi.
Kin ga gidan nan? Guest house ɗin babana ne. Mu biyu kaɗai muka san da shi, daga ni sai shi. Babu kowa a ciki sai 'yan aiki guda biyu. Za ki zauna a nan saboda matsalar da ke ciki. Ke! Ko biki ga na dawo ba ne wai?
Na gani sanda zuwa.
Na ce ki kawo min ruwa mai sanyi in sha.
Me da kawo mishi ruwa ya sha.
O yanzu ni ban isa in sa ki kawo min ruwa ba kenan, sai dai ki sa mai aiki ko? To bari ki jin gaya miki. Ku irin wa'annan matan in dai ba za ku riƙa bin umarnin mazajen ku ba, to wallahi wuta ku da mata.
Wannan kamar motar Samir. Ya ce min ya je gurin aiki amma ya zo na? To Allah ya tona asirinka. Ashe da mun rashin kwanan gidan da kake yi zuwa.
Information has it that you are an innocent person. Laifin da ake tuhumanka da shi, ka aikata laifin ba ko ƙanƙani. Mutumin kirki ne kai.
Amma ya aka yi kasan hakan?
Saboda mutumin da ya shirya min gadon zare aka kawo ni nan gidan, shi ya yi sanadiyar zuwanka wannan gida.
Iqbal?
Wane ne Iqbal? Ba Iqbal nake. Iqbal ai karan farauta ne. Babban mafaraucin nake nufi. Sani Lala da shi muke gogawa. Kuma sun kawo ka nan ne in ka fara fahimtar safarar miyagun ƙwayoyi da suke yi. Kuma suna gudun kar ka tona musu asiri.
But how comes? You are in here, but you are getting all this information. How comes?
Wannan ba shine concern ɗinka ba a yanzu. Babban concern ɗinka shine ya za a yi ka fita daga wannan gidan waƙafi da ka shigo. Don haka zan ɗan baka satan ansa. Idan yayanka Ali ya zo visiting wajenka, za ka gaya masa wasu maganganu da zan gaya maka. Ma za ka gaya masa Don Ali takwaran shi yana buƙatar ganin shi domin tattaunawar yadda za a yi ka fita daga wannan gida. Kana mamaki ne yadda aka yi na san yayanka? Saurayi, duk abin da yake faruwa a duniyar waje ina sane da shi, kamar a tafin hannuna ake aikatawa. Kar ka ganna a cikin wannan gida ka zata ban san abin da yake faruwa a waje ba. Kuma ina taimakon wanda na ga dama na taimaka. Kai ne mutum na farko da zan taimake shi ba tare da na nemi wani abu daga gurin shi ba. Kuma ni mutum ne wanda nake taimakon mutanen kirki, in cutar da mutanen banza. Kuma Don Ali baya cutar da wanda bai cutar da shi ba. Ina so ka sa a zuciyarka nan da kwanaki kaɗan zamanka zai ƙare a wannan gida. Don Ali ya yi maka alƙawarin haka.
Gode sosai. Na gode sosai. Muna amince.
Ka tashi ka tafi, na yi maka lamuni. Allah ya albarka.
Alaikum assalam.
Kwanta da hankalinka, da alheri yanzu.
To, so to barka da zuwa.
Na zo same ka ne akan maganar yaron nan ɗan iska Iqbal da kuma
Iqbal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu saboda Allah nan ɗin ma da na gudo don in ɓuya in samu kwanciyar hankali sai an biyo ni.
A kaga, ni kaɗai na zo, ka daga hankalinka.
To.
A halin da ake ciki yanzu, akwai ƙanina wanda yake cikin bursin sanadiyar shi Iqbal ɗin.
Ƙaninka?
Ƙwarai. Abin da nake so a gare ka shine ka bani haɗin kai. Idan ka bani haɗin kai, da ni da kai za mu fita daga cikin matsalolin da muke ciki.
To, bawan Allah, na baka haɗin kai, ban san ka ba, ban san daga ina ka zo ba. Ina dai fatan babu matsala. To, zan baka haɗin kai.
Babu, insha Allah.
To, insha Allah ba matsala, za ka samu haɗin kai nan Allah yadda.
Iqbal, ina son ka, amma kuma ina tsoron zuciyanka, saboda kar wata rana ko ƙuda ne ya zo ya taɓa jikina ka kashe.
Ba zan ɓoye miki ba, na san kina so na, amma ba zan iya jurewa ko in ga wani ƙuda ya zo kusa da ke ba, ban hallaka shi ba. Ba zai yiwu ba. Ashe ma ban da kishi kenan.
Ba za dai ka sauya ba. Ina so ka canza domin ka zama cikakken mutum.
To, maganar canjawa abu ne mai wahala saboda kin gani tun tasowa na ban san komai ba, ban iya komai ba banda irin wannan abubuwan, amma ke ce na ɗauki linzami na na ba. Ja ni ki kai ni duk inda za mu je. Ki canja ni.
Shikenan. Na maka alƙawari in Allah ya yarda zan yi iya ƙoƙarina in ga na gyara ka.
Ba ki san wani abu ba. Akwai wata rana, akwai wani lokaci da hasashe na za su kasance gaske.
Da gaske?
Allah, saboda yau ina cikin shauƙi da farin ciki kamar zuciyata ta fito ta faɗi a ƙasa.
Allah ya nuna mana.
Rabona da dariya kusan shekara 2, amma yanzu ki duba lokaci ƙanƙani kin sa ni dariya.
To na gode.
Ni ma na gode.
Yawwa. Zo mu je ki.
Kina ina ne? Ina so in ganki a daren nan yanzu yanzun nan. To bari na ƙaraso. Hello na ƙasa.
Iqbal.
Wai kana ina ne?
Ka zo, muna tare da Halima a Zinariya.
Halima? A ina? Zinariya?
Eh, ka zo yanzu.
Ya haɗa ga hannun. Haba Halima. Halima, me yasa kike wahalar da ni?
Baki san in babu ke ba zan iya rayuwa ba, Halima.
Ni ma haka, Ikibal.
Halima, kina nufin za ki aure ni?
Zan aure ka mana. In har za ka canza halayenka, ka bi duk waɗanda ka zalunta, ɗaya bayan ɗaya ka ba su haƙuri.
Wannan abu ne mai sauƙi a Halima. Me zai hana in ba su haƙuri? Me zai hana in gida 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 duk wanda na zalunta in ba su haƙuri? Amma waɗanda na kashe ya zan yi da su? Kuma maganan ma wannan bari ki gani. Kai kawo. Ki gani. Amma matsala ta guda ɗaya, waɗanda na kashe ya zan yi da su?
Su ma can za ka bi su ka ba su haƙuri.
Lahira kina nufin in mutu?
Wasa nake ma. In ka mutu da wa zan yi suna?
A ci yar gari. Hakkin sa na ji daɗi.
Amma kuma ai akwai waɗanda suka rage a cikinsu. Kamar irin su mahaifi da kuma ƙanin Ali da ka sa aka kai shi prison ba tare da ya aikin komai ba. Sai ka bi su ka ba su haƙuri.
Mahaifinki ai mahaifina ne, kuma sirikina ne. Zan iya zuwa in sa gwiwoyina a ƙasa in ba su haƙuri, ba komai ba ne. Ƙanin Ali kuma da na sanadin zuwan shi can daman bai aikata aikin komai ba, don haka na sanya za a iya fito. Bari ma in gaya miki wani abu, kin ga duk wata bindiga da kika gani a hannun farar hula, in dai ba ɗan sanda ba ne a garin nan, to da sani na ta shigo tan sai na sa hannu. Kin ga duk wata hodar iblis, ma'ana koken, da sani na suke shigowa garin nan, ni nake safarar su. Kin ga wa'insu miyagun ƙwayoyika duk ni nake, amma saboda ke na haƙura. Na dina.
Allah Ikibal.
Allah.
Gaskiya na ji daɗi. Shikenan, kaga ya ji abin da kake faɗa.
Ya kwa ciwo ma mutuwarsa. Ba ruwanka, ba ruwanka na ce, ni kaɗai na ishe shi.
Ba za a bayar ba, ba ka ce kaɗai za ka iya ba?
Ban ya ce, ban.
Ba za a bayar ba.
Ka kashe shi! Wannan kisa ya cancanci shi azzalumi ne macuci.
Ni za a kashe? Daman ba kya so na. Ka kashe ni. Tallahi in baka kashe ni ba, ku ukun nan wallahi tallahi duk sai na kashe ku. Wanda ka kashe ni a nan wajen. Ba shi za ka yi?
Duk mutumin da ya ce zai kashe ka, kai ma bai kamata ka gane shi ba.
Na bani waya. Duna, ka murza min ciyawa mai daraja, ina so na yi amfani da ita. Dini, Dini Atamfa. A yanzu haka duniya tana kallon ka a matsayin matacce. Ni kaɗai na san kana raye a doron duniya. Dini Atamfa, da harkar wasan kwaikwayo muke, to da yanzu kai ne King of Kannywood, ba irin su Ali Nuhu. Wasan da kai yayi kyau, duniya ba su gane ba. To har yanzu muna da sauran yaƙi guda ɗaya a gabanmu. Ina so ka bayyana kanka a doron duniya, ka san yadda za ka yi ka dakatar wa wani numfashi a doron rayuwa. Hakika ka san wanda nake nufi. Sani Lala must die now. That is my order.
Zan dawo Najeriya ce and I will kill.
Bari ku gaisa da ɗan uwanka Duna Dini Atamfa. Duna, ban waya. Ba a yin dogon waya sai hukuma su bi diddigi.
Ɗan sanda, ai wanda ya isa shi yake sai da ruwa a bakin kogi.
Wannan haka yake.
Zai yi wasa da Sani Lala? Ina na ƙasa. Ban taɓa ganin ka a cikin wannan yanayi ba. Lafiya? Me ya faru? An kama kayanmu ne?
Ikibal ne aka